Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shahararren littafin nan da muke karanta muku na fitacciyar marubuciyar nan wadda aka fi sani da Fauziya D. Suleiman. Idan dai har ba za ku manta ba, Taskar Al'umma a wancan gaba ko kuma 'yan kwanakin baya da suka gabata, a yayin da ake karanta wannan littafi na Daren Baƙin Ciki, wanda aka ɗan samu wani akasi da ya kawo tsaiko wanda aka dakatar da littafin, sai kuma yanzu cikin ikon Allah Taskar Al'umma ta shirya domin ci gaba da gabatar da littafin. Amma a wannan karan ba wanda ya saba karatun a wancan gabar shine zai ci gaba ba. Yanzu zai saba ma'aikacinmu wanda aka fi sani da Burhanuddin Muhammad shine zai ɗora daga inda muka tsaya, wato Daren Baƙin Ciki kashi na 7 zai ɗora a kashi na 8 wanda za mu je na 9 har zuwa ƙarshen littafin ba tare da sassautawa ba insha Allah. Kuma salon da muka canza da abubuwan da aka samu na ci gaba shine daga yanzu littafin zai ringa zuwa a kullum ba kamar yadda yake zuwa sau uku a sati ba a can baya. Don haka idan har kun shirya, za mu tada ku daga inda muka tsaya a wancan kashi na 7, daga bisani kuma sai a ɗora a cikin kashi na 8 da yardar Allah. Ga yadda labarin zai ci gaba da kasancewa.
Assalamu alaikum masu sauraro. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata an tsaya a daidai inda Sagiru ya kasa tashi sai ya ƙara yin magana a karo na biyu. Baba, ka yi haƙuri da ni, don Allah ina ta roƙo, idan har ba za ka iya tsawatar da faruwar wannan abin ba, don Allah a yi ƙoƙarin yi wa matan da abin ya shafa gata, a daina korarsu daga garin nan. Wasu ba su da 'yan uwa a ko'ina baba. Da sauri mai gari ya amshe, wannan ma ba mai yiwuwa ba ne Sagiru. Ko da na sanya dokar cewa a bar matan nan a gidajensu, ka san babu mai yadda ya aure su. Sannan wasu ma da ke cikin gidajen ba za su auri ba, gwara su yi nesa da garin nan. Na san watakila a gaba sa samu rayuwa mai kyau fiye da ta nan. Amma baba ya buɗe baki da nufin ƙara yin magana, amma sai mai gari ya katse shi da gaggawa. Kar ka ƙara cewa komai Sagiru, a yanzu ba za mu iya sauya al'adu da abubuwan da ke faruwa a garin nan ba. Bari na gaya maka wani sirri da baka sani ba. Sarkin Fawa yana da ɗaurin gindi a gurin hakimi. A yau idan ya ga dama zai iya sakawa a cire min rawani na. Don haka duk wani abu da zai shafi abin da yake aikatawa ka bar shi kawai. Ka ji ko? Wata rana za ku iya zuwa ku gyara wannan al'ada da muke da ita a garin nan, amma yanzu babu hali. Shi yasa nake son ka yi ilimi domin ka kawo sauyi cikin wannan gari namu nan gaba. Tashi ka yi gaggawa ka tafi. Haka Sagiru ya miƙe, gwiwarsa ta yi sanyi, hankalinsa ya tashi matuƙa. Ya kula da wani abu tun yana ƙaraminsa, mahaifinsa yana son sarautar da yake yi ta mai gari fiye da komai. Don haka in dai akan ya rasa wannan kujerar ne zai iya kawar da kai ga komai. Bai san me yasa bai yin ƙoƙarin ganin ya kyautata a garinsa ba, musamman akan abin da ake yi wa 'yan mata a garin. Tabbas zai tafi da baƙin ciki mai girma, zai kuma ci gaba da rayuwa da irin wannan baƙin ciki har abada a cikin ransa. Idan masu bibiyar wannan littafi ba su manta ba, a can baya a daidai nan gurin aka tsaya. Mun jawo wannan dogon bayani ne domin 'yan baya waɗanda suka datsu wannan littafi daga nan da kuma waɗanda suka daɗe suna sauraron ma domin tunatarwa, saboda kasancewar an kwana biyu ba a wannan littafi ba. To yanzu za mu ci gaba da yardar Allah. Kasancewar mahaifinta ya gindaya mata sharaɗi, sannan ta tabbatar Sagiru ya yi mata nisa, domin tana ƙirgawa kwanakin da ya yi kusan 50 da tafiya ya sanya ta ta saki zuciyarta, ta fara ƙoƙarin zaɓar wanda za ta amincewa ta aura. Ta san dai za ta auri koma waye ba bisa yardarta ba. Yayar mahaifiyarta Inna Kubura ce ta zo da maganar Musa kai tsaye gurin mahaifiyarta, sai dai cikin kunya innar ta ce, to ni me zan ce akan maganar nan yaya, abinda kuka yanke ai shine daidai. Musa ɗan gidan ƙanin mijin yaya Kubura ne, don haka kai tsaye ya je ya same ta da maganar kasancewar gidansu ɗaya. Wannan shine dalilin zuwanta da kanta. Daga ƙarshe sai Inna Kubura ta kira Dijatu ɗaki, ta tsare ta da maganar Musa cikin tsananin kunya, ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta kasa magana. Ki mun magana mana Dijatu, ko akwai wanda kika yi magana da shi ne bayan Musan ya gaya min yana zuwa gurin ki taɗi ko? Cikin kunya ta gyaɗa kai alamar eh. Inna Kubura ta ci gaba da magana, to yaya kike gani, kina son shi?
Na samu mahaifinki Dijatu? Ba ta da zaɓi kamar yadda ta jima tana gaya wa zuciyarta, domin dai Musa shine dama-dama a cikin manemanta. Don haka cikin ƙarfin hali ta gyaɗa kai alamar e. Inna Kubura ta yi dariya gami da dafa kanta tana magana, Allah ya yi miki albarka Dijatu. Bari mahaifinki ya dawo na sanar da shi, daga nan sai manya su shigo maganar. Dijatu ba ta ƙara yin magana ba, ta tashi tsam ta miƙe ta fice ta bar innar tata da yayarta suna ta shirarsu ta zumunci. Can zuwa yamma mahaifinta ya dawo bayan sun gaisa da Inna Kubura, ta sanar da shi abin da ke tafe da ita. Cikin farin ciki mahaifinta ya amince domin ya san Musa. Wannan abu ya yi kyau Yaya Kubura, kuma in dai a ɓangare na ne na baiwa Musa auren ɗiyata, sai dai kin san ba ni da ikon aurar da ita, dole sai na yi shawara da yayana Malam Hamza. Abinda ya sanar da ni zan je har gida na sanar da Malam Tsalhan. Amma wallahi ni a gurina dama ba ni da buri bayan na ga na aurar da Dijatu, don daman na gaya mata idan bata fitar da miji ba zan zaɓa mata. Tunda Musa ya yi magana ai shi kenan, yaro mai kirki da tarbiyya kuwa. Cike da farin ciki Inna Kubura ta tafi gida domin ta san halin Malam Hamza, shi ma mutum ne mai magana ɗaya. Ta kuma san zai yi farin ciki da jin wannan maganar, don haka ta tafi cike da fata. Malam Ayuba kasa zama ya yi, ya tafi gidan yayansa kai tsaye, ya yi sa'ar samunsa a ƙofar gida kan tabarma yana sauraron rediyo. Ya ƙarasa ya zauna cikin ladabi ya fara gaisar da shi, kasancewar akwai tazara mai yawa tsakaninsa da yayan nasa, domin kusan a hannunsa ya yi rabin rayuwarsa bayan mutuwar mahaifinsu. Hakan ya sanya akwai girmamawa a tsakaninsu. Malam Hamza ya gyara zamansa sosai yana fuskantarsa yana magana, kamar ka san maganar da ke raina ku kenan. Ayuba, labarin Dijatu ya fara tayar min da hankali fa. Zuwa yanzu ina jin duk ƙawayenta kusan rabi suna ɗakin mazajensu, wasu ma har sun haihu, amma ita shiru. Kwanaki Safiya take sanar da ni wai ita ta ce karatun boko za ta yi, to kullum ina son samun ka da maganar amma sai na shafa'a. Ya ƙara gyara zama ya ci gaba da magana, amma tun daga ka duk magana ta ƙare. Ya ci gaba da magana ganin ɗan uwan nasa ya natsu sosai yana saurararsa. Ayuba, na san dai ka fi kowa sanin darajar mace ɗakin mijinta. Wannan karatu da take cewa za ta yi, ka sani ba zai ƙarar da ita komai ba. Kai bari ma abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, ka sani ko? Malam Ayuba ya ɗan yi murmushi yana faɗin. Malam Ayuba ya kaɗa kai, ai wannan maganar ta karatun boko maganar banza ce yaya. Ka san tun lokacin da marigayiya Innar Abula ta bar mai gari ya saka ta a makarantar bokon nan, ba so nake yi ba, dan dai ba zan iya yi mata musu ba ne kawai. Don haka babu wannan maganar ma, don tuni na taka mata birki, dama na bar ta ne ganin ba ta da wani tsayayyen manemi. Malam Hamza ya gyaɗa kai cike da gamsuwa ya ci gaba da magana. Kuma yanzu ma kamar ka san abin da ke tafe da ni kenan akan maganar aurenta na zo da nufin mu tattauna, sai kuma gashi ka fara yi min magana a kai. Malam Hamza ya yi murmushi cikin farin ciki game da faɗin masha Allah, ka ce faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Ayuba ya gyaɗa kai ƙwarai da gaske, yanzu nan yaya Kubura ‘yar uwar Abula ta zo da maganar yaron gidansu ɗan gurin Malam Tsalha Musa, wato ya ga Dijatun yana so. Ta zo ta yi magana da mahaifiyarta a kan ta sanar da ni, ita kuma ta ce ta yi min magana kai tsaye, shine ni kuma na sanar da su, sai na zo na sanar da kai abin da ka ci shikenan. Cikin tsananin jin daɗi Malam Hamza ya ci gaba da magana, haba Ayuba, ai kai ma ka san in dai magana ce ta aure ba zan taɓa musawa ba, balle yaron da kake faɗa yaro ne na gari mai tarbiyya da biyayya da kamala, don haka ni dai na ba su, ka je ka sanar da su kawai su fara shirin aure. Daɗi ya cika Malam Ayuba, ya yi zaton jin hakan daga gurin yayan nasa, don haka cikin farin ciki ya bar ƙofar gidan. Daga nan kuma kai tsaye bai tsaya a ko'ina ba sai gidansu Yaya Kubura, ya saka yaro ya yi masa sallama da Malam Tsalha mahaifin Musa. Bayan sun gaisa cikin mutunci ya sanar da shi dalilin zuwansa akan maganar Musa da Dijatu ne, cewar sun ba su damar fitowa neman aurenta. Malam Tsalha ya yi farin ciki matuƙa domin shi ma ya daɗe yana son ɗan nasa ya yi auren. Daga nan fa sai ƙaramar magana ta zamo babba, domin cikin ƙanƙanin lokaci aka sanya ranar aurenta da Musa watanni 5 gaba masu zuwa. Tun daga wannan lokaci mahaifinta ya fara shirye-shiryen biki, komai ya samu sai ya ce na bikin Dijatu ne. A wannan tsukun Ta ga tsangwama gurin Lami, domin da ta yi wani abu sai ta fara yi mata gori, wai tana rawar ƙafa ne akan za ta yi aure, sai ka ce auren wani daɗi ne da shi. Ita kam ba ta kula ta, abin da ba ta sani ba, ita ba auren ne a gabanta ba gaba ɗaya, kawai dai ta yi biyayya ga umarnin mahaifinta ne, kuma bayan Musa ba ta da wani zaɓi fiye da shi. Duk da Musa yana ƙoƙarin faranta mata, ta kasa sabawa da shi. Mutum ne shi mai matuƙar haƙuri da iya kalamai masu sanyi, wannan ya sanya ta ɗan fara sakin jikinta da shi, amma cikin ranta bai taɓa burge ta ba ko kaɗan, sai dai ta san ba ta da mafita bayan amincewa da auren nasa. Abu kamar wasa har aka ci kusan watanni 3 da saka ranarsu. Kwatsam wata rana sai ga Buji a ƙofar gidansu, wai ya zo gurin ta zance. Daman ya jima baya garin, wai ya tafi yawon birni. Lokacin da aka aika a kira ta, ta yi tsammanin Musa ne, don haka ta gyara jikinta ta fito. Sai dai tana ganin Buji hankalinta ya yi mugun tashi, domin ya kuma lalacewa da wata shiga irin ta 'yan birni marasa kunya. Wandonsa ma iyakacin gwiwarsa ne, ga wani gilashi da ya saka a idonsa ƙatoto kuma baƙi, ga wani aski da ya yi ya tara gashi a gaban goshinsa. Cikin fargaba ta ambaci sunansa, bakinta na rawa, "Bu bu bu Buji." Ya yi murmushi cikin jin daɗi game da faɗin, "Kin yi mamakin dawowata ko? Wallahi duk da ina birni kina min gizo cikin kaina. Dijatu, babana ya tura ni in koyi sana'ar da muka gada a gurin wani abokinsa a can babbar kwata ta cikin birni, amma tsananin soyayyarki ya kasa bari na na sake, don haka na dawo. Dole kawai a aura min ke mu wuce birni, na saka ki cikin rayuwar jin daɗi, domin a can ake rayuwa ba a nan ba. Zan saka ki cikin gida ginin bulo da bulo mai filasta, zan siya miki talabijin ta kallo wacce duk garin nan babu irinta. Yo ina kuka ga wutar lantarkin ma da za ku yi kallon ma, ko yaya kika ce Dijatu na?" Ta zaro ido cikin tsoron jin kalamansa, duk babu ko ɗaya da ya burge ta da shi. Bakinta na kyarma ta fara yi masa magana, "Ka yi haƙuri Buji, ni an min baiko da Musa, yanzu haka bai fi sauran watanni a fara hidimar bikinmu ba." Buji ya kalle ta cikin tsananin tashin hankali yana magana cikin gadara, "Waye kuma Musa? Wallahi ya yi ƙarya, ko wane ne shi, domin ke tawa ce ni kaɗai. Duk wanda ya yi karambanin shiga tsakanina da ke sai na ga bayansa wallahi." Jin maganarsa take yi kamar hauka, domin yanda yake maganar kamar mahaukaci. Ba za ta iya tsayawa jin shirmansa ba, don haka da gaggawa ta shige cikin gida jikinta yana kyarma. Buji ya dinga kiranta cikin ɗaga murya amma bata kula shi ba kwata-kwata. Ta shiga cikin gida jikinta na kyarma, mahaifiyarta tana tsakar gida tana aikace-aikacenta. Ta kalle ta cikin mamaki kamar za ta yi mata magana, sai kuma ta fasa ta ci gaba da abin da take yi. Ta koma gefe ta rakaɓe domin babu wanda za ta sanarwa damuwarta, domin babu wanda yake kula ta cikin gidan. Ƙaninta da yake binta namiji ne, hakanan wanda yake bin sama, su ba ma su fiye zaman gidan ba ma. Mahaifiyarta kuwa ba ta kula. Kishiyar mahaifiyarta kuwa ta tsane ta tamkar ta saka ta a cikin wuta ta huta take ji. Daman Seluba ce abokiyar tattaunawarta sai Asabe, amma bata shaƙu da ita kamar Seluba ba. Yanzu kuma Seluba ta yi mata nisa, bata san inda take ba. Hakanan ta yi zaune ƙoro cikin damuwa, gaba ɗaya Buji ya tayar mata da hankali. Haka ta wuni ranar sukuku, sai dai bayan isha'i tana cin abinci, mahaifinta yana gefe yana cin nashi kan tabarma keso. Daga ƙofar turakarsa wani yaro ya shigo gidan ya sanar da su wai Sarkin Fawa yana sallama da mahaifinta. Hankalin Dijatu ya tashi matuƙa domin ta san maganar ba za ta wuce akan abin da ya faru tsakaninta da Buji ba, sai dai ba ta da ikon ta faɗa. Mahaifinta ya yi mamakin kira daga Sarkin Fawa, ya yi ta nanata zancen da Lami da ke gefensa a zaune. "Ni ban san menene dalilin zuwan Sarkin Fawa gurina ba, shi matsalarsa tauraruwa ce mai wutsiya wallahi." "To yaya za a yi malam? Ka daure kawai ka je," Lami ta ba shi amsa. Haka ya tashi ya nufi hanyar ƙofar gidan kai tsaye. Gaban Dijatu sai faɗuwa yake, tana ta addu'ar Allah ya sa abin da take tunani ba hakan ba ne. A can ƙofar gidan Malam Ayuba, mahaifin Dijatu, ya tarar da Sarkin Fawa cikin sakin fuska, ya ba shi hannu suka gaisa gami da yin magana cikin fara'a. "Ranka ya daɗe sarki, Ganin ku ai sai manya, na yi matuƙar mamaki da aka ce wai kana sallama daga ƙofar gida. Sarkin Fawa ya yi dariya yana faɗin, mai san ɗan tsuntsu ai shi yake bin sa da jifa, Malam Ayuba. Cikin alamar rashin fahimta Malam Ayuba ya ci gaba da magana, ban fahimci abin da kake nufi ba, sarki. Sarkin Fawa ya gyara tsayuwa ya ci gaba da magana, wato ɗazu ɗan guri na Buji ya zo min a gigice kamar zai saka min kuka, sai na tambaye shi me yake damunsa, sai ya ce min wai ɗiyar gurinka Jijatu ya gani yana so, amma ta ce masa ba ta son shi, shi ne fa ya tayar da hankalinsa kamar zai yi kuka. Na ce a'a, ba za a yi hakan ba, zan zo da kaina na tambayar masa aurenta ma kowa ya huta. Gaban Malam Ayuba ya yanke ya faɗi, amma sai ya yi ƙarfin halin yin magana. Amma sarki, baka ji labarin baikon da aka yi wa Dijatu tuntuni ba da ɗan gidan Malam Tsalha Musa ba? Har iyayensa sun turo da sadakinsu da kayan aure gaba ɗaya? Na ji mana, amma tun da ba a ɗaura aure ba, ai ko maganar waye za a iya warware ta, Ayuba. To masu sauraro, da fatan za ku yi mana afuwa. Za mu saurara a nan, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yaya wannan turka-turka za ta kasance.